Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakan Gizo kashi na 42 wanda marubuciya Hadiza Auta ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Zuwaira kam ita da Lantana zama ya ki daɗi, kullum faɗa kamar kaji, don ita Zuwaira ta ce ba za ta bar gidan ba ko da kuɗinta sun ƙare, tun da Lantana ta sace mata kuɗi. Ita kwa Lantana ta kafe akan cewa tun da ba ita ta ɗauki kuɗin ba, kuɗinta suna ƙarewa za ta bar mata gidanta tunda ba da kuɗinta aka gina shi ba. Gori da baya baici kala-kala babu wanda Zuwaira ba ta sha wajen Lantana. Akan haka ne ma ta fara jin kamar ba ta kyautawa Amra ba. Gashi ba damar ta fita sai an yaɓa mata magana akan abin da ta aikata na sayar da gida don ta kashewa 'yarta aure, kuma gashi 'yar ta koma gidan mijinta ta yi bawan ba ƙanin ba ɗiyar hannunta, kuma ba gidan babu kuɗin gidan, duk sun salwanta. Ganin bala'in da suke yi kullum ne ya sa Lantana ta garzaya wajen malaminta ta sanar da shi tana so a kori Zuwaira daga gidan. A yi ta wura mata zafin wutar asiri a jiki, ya zamto ta ji ta tsani gidan da kanta, ta kwashe komatsanta ta bar shi. Ba shiri malamin ya dariya ya ce, ki ce sai ta dawo nawa gidan kenan, don wannan karan bata isa ta tsallake wa tarkona ba, dole ne sai na aure ta ta zauna cikin gidana na yanda nake so da ita. Cike da jin daɗi Lantana ta ce, masha Allahu, hakan ma ya yi min daidai, rabu da masifar ta huta, amma fa danginta da wuya in har za su yarda ka aure ta idan suka ganka. Malamin ya kyalkyale da wata shegiyar dariya ya ce, ai su ma ba haka za a bar su ba, dole ne sai an toshe musu bakin aibanta auren sannan in fito da zafi na. Lantana ta shiru ta ce, to ya za ka yi da matanka na ga su huɗu ne cif? Malamin ya yi dariyar gefen baki ya ce, ke ma kin san dole ɗaya ta yi waje domin a shigo da wata, wannan ba sabon abu ba ne ba a wajena. Lantana ta jinjina kai saboda tuno labarin shi da gidan shi akan matan shi da shirgin yaran shi da ke jibge a cikin kuntataccen gidan. Aiko ya raɗo mata magungunan da za a yi wa Zuwaira kala-kala da na malamin ta nufo gidan. Haka ya dace Zuwaira tana bayi. Ta kwa fito da wani ta barbaɗa mata a ƙofar ɗakinta, ta yi saurin barin wajen. Ta shige ɗakinta da sauri, sai ga Zuwaira ta fito da 'yar waƙarta ta tsallake maganin ta shige ɗakinta. Aiko cikin kwana 3 Lantana ta aiwatar da aikinta, sai gashi Zuwaira ta fara tsirar fitowa a ƙofar gida tana zama, saboda gaba ɗaya zaman gidan kamar a saman ƙaya take jin shi. Sai ta fito ta je take jin daɗin rayuwarta. A lokacin ne malamin yake yi mata wani turaren asiri wanda yana turara shi a ɗakin shi. Zuwaira take fara shiga cikin wani yanayin ɓacewar hankali na ɗan lokaci na rashin natsuwa har sai ta je wajen shi, shi kuma ya saki jiki ba tsoron Allah ya yi ta ƙoƙarin keta mata haddi. Sai dai duk da ɓacewar hankalinta bai sa ya ci nasara a kanta ba saboda ɗan banzan gumurzun da suke sha da ita. Gano hakan ya sa ya yi mata wani baƙin asiri ya aure ta ba tare da ta sani ba, don kuwa ko su Baba Nuhu ba su ja ba ya tura musu wani a matsayin shi ne waliyinsa, aka ɗaura aure da sunan shi. Aiko ya sa aka kwashe mata kayan ta tsaf daga gidan Lantana aka kai gidan shi cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki wanda shi kanshi ɗakin uwar mazan 'ya'yan shi ne samari. Ya kore ta ya saka ta aka jera mata kayanta a ciki. Ba rakiyar kowa ya ɗauko ta ya kawo ta gidan shi inda ba matan shi biyu ba har su kansu yaran nashi. Samarin sun tsane ta mugunyar tsana saboda ganin an kori mahaifiyarsu sanadiyarta, don matar shi ɗaya da gidanta daban, don mahajiya ce daga zuwa wajen shi neman taimako ya danna mata asiri ya aure ta. Haka tun a daren farko Zuwaira ta fara gano ba ta da wayo, don kuwa tun ranar samarin 'ya'yan suka haɗu suka lafta mata ɗan banzan duka sannan suka bar gidan. Matan gidan da sauran tarkacen yaran gidan suna kallon ta suna ta dariya, musamman jin da suka yi tana faɗin, don Allah ku yi haƙuri, kar ku kashe ni, ku taimake ni ku bar ni haka.
Ku yi haƙuri, wallahi zan bar muku ɗakin ku, ku yi haƙuri. Ko da malam ya shigo cikin gidan ya tarar da Zuwaira kwance tana nishin wahala saboda duk sun ji mata rauni, dan ma wasu daga cikinsu har bulalar doki suka saka mata wajen yi mata dukan kawo wuƙar, amma a hakan bai ji tausayinta ba ya bi ta haka. Tana iyo tana neman agaji haka ya gama shan shagalin shi ya tsallake ta da dariyar mugunta ba tare da ya damu da raunukan da ke jikinta ba. Kasancewar gidan nashi ba wanda bai san halin bunsurancin shi ba, dan a wata majiya ma har yaran nashi bai bari ba, shi yasa gidan gaba ɗaya ba mai tarbiyya, ga ɗiya kamar ƙuda, ‘ya'ya kamar ƙuda saboda yawansu, amma kaf da wuya a samu biyu na gari, dan a ƙididdiga ma yaran shi za su kai 28 saboda yawan aure-auren da yake yi yana saki, dan da ya ƙyalla ido ya hango mace ta yi masa ko tana da aure sai ya bi duk hanyar da zai bi ya mallake ta, in kuma ya ga ba zai ci nasara ba sai ya yi auren ya kawo mace gidan shi. Ya ajiye da shi da 'ya'yan shi su yi ta gana wa mutum azaba. To sai ga shi yanzu ya tsokano wa Zuwaira rigima tunda uwar gidan shi ce kacokan ya saka ya auro Zuwaira. Satin ta biya gidan ta bi ta susuce gaba ɗaya ta hargitse ta yamutse saboda ba ta samun wadataccen abinci balle abin sha. Uwa uba ga masifar malamin da 'ya'yan shi ba kwanciyar hankali ko kaɗan. Kullum safiya da safiyar masifar da za ta gani, don ita har ta samu yana ba ta kuɗin abinci saboda shi bai damu da kula da ba da cefane a dafa abinci ba. Da safiya ta waye ya miƙawa mai girki 200 ya fice, shi kenan sai lalura ta da shi cikin gidan, don yana ɗakin shi da ke ƙofar gida yana ta tarbar masu neman taimako waɗanda suka kasa bar wa Allah zuciyarsu ta mutu suke zuwa wajen shi neman biyan buƙata. Duk da yana samu amma baya kula da gidan shi, balle ya tsaya ya ba su tarbiyya yanda ake so. Kowa da kowa ta kan shi yake yi a gidan, don wasu da yawan yaran shi matan duk sun lalace saboda rabi duk iyayensu ba sa gidan. Matan gidan kuma ba abin da ya shafe su da su, kowa abin da yake so yake yi, ga su kamar ɓeraye saboda tsabar sata, ba mazan ba matan, ba duk wanda ya kai sakaci da abinka, yanzu za a wawashe ka tsab ba tare da ka tantance ba, don ko ita kanta Zuwairar zuwanta gidan duk sun sace mata abubuwa da yawa masu muhimmanci, ciki kuwa da wayarta da sauran 'yan canjin da suka rage mata. Ko da Amra ta haihu ma da Abbati ya zo da nufin ya sanar da ita ƙiri-ƙiri yaran malamin suka hana shi shiga gidan. Abbati kam zaman shi ɗan zafin kai ne ya sa suka fara rigima har da su kokawa akan sai ya shiga, su suka ce bai isa ba, har sai da malamin ya zo ya raba faɗan, sai dai jin cewa wajen Zuwaira zai shiga ya sa ya ɓata fuska ya ce da shi ya bar masa ƙofar gida ko ya sa a lakaɗa mishi dukan tsiya. Abbati ya zuciya yana gaggaya masa magana ya bar gidan zuciyar shi cike da ƙuna, don tun farko dai ya so ya hana ta tarewa a gidan, amma Zuwaira ta ƙi jin maganar shi, don ko ɗaurin auren sai da ya jiyo daga sama a lokacin bayan da zai yi dole ya zura ido yana kanan ikon Allah. Ranar da Anta Asabe ta je kai mata saƙon Amra, ko da ta je ta tarar da wata matashiyar budurwa tana ƙarewa Zuwaira zagi ta uwa ta uba har da su dungure mata kai, amma Zuwaira tana zaune ƙofar ɗakin ta ko kanzil bata ce mata ba, illa tagumin da ta yi buta a gabanta zuciyarta cike da tunanin 'ya'yanta musamman Amra da ta fi shakuwa da ita. Anti tana yin sallama sau biyu amma ba wanda ya amsa, ta kutso kai ta hango yarinyar tsaye kan Zuwaira, ta fara jiyo sautin yarinyar tana faɗin, ai wallahi mu a gidan nan ba shegiyar macen da ta isa ta zo a ce za ta hana mu abin da muke so mu yi da gidanmu. Ruwa ne kuma wallahi tunda ba ke ba kowa naki ya ɗebo mana ba, to kuwa wallahi ba za ki taɓa yin amfani da su ba. Tana ƙare magana ta fusge butar a hannun Zuwaira ta zube ruwan kaba jikinta duka, ta wurgar da butar ta yi tafiyarta. Anti ta ƙaraso cikin sanyin jiki ta tsaya tana kallon Zuwaira da ke zaune har lokacin.
Da taguminta ta bi yarinyar da kallo. Anti ta duko ta dafa kafaɗarta. Zuwaira ta yi saurin waigowa cikin faɗuwar gaba don tsammaninta ko wani ko wata ne za su sake yi mata wani abin. Sai gashi idonta sun sauka kan fuskar anti, ta yi saurin zaro ido, bakinta yana rawa, fuskarta a washe ta ce, "Asabe." Anti Asabe cikin sanyin jiki ta yi saurin miƙewa. Ta kalli yaran da ke tsakiyar gidan sun yi cirko-cirko suna kallon su ta ce, "Lafiya lau anti, ya gida? Kin gan mu da rana tsaka ko?" Zuwaira ta sake washe baki ta ce, "Zo mu shiga daga ciki, kin kwaso rana." Ta gaba anti ta bi bayan ta, zuciyarta cike da alhinin halin da ta ga Zuwairan a ciki. Ko da ta shiga za ta zauna kan kujerar da ke ɗakin ne Zuwaira ta yi saurin faɗin, "Jira in ɗora miki wani zanin, saboda fitsari ne aka yi a kai kuma gashi ko ruwan da zan saka wajen babu. Dan sallah ma yanzu haka ban yi ba saboda rashin ruwa." Anti ta kalli Zuwaira da kyau sannan ta raɓa ta gefenta ta ɗosana abin zamanta akan katifar da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin. Ta ajiye ledar da ke hannunta da jakarta sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ashe kin yi aure, shi ne ko sanarwa balle mu zo. Allah ya sanya alheri." Zuwaira ta ɗosa ƙeyarta ta ce, "Ki haƙuri, abin ne ya zo a gaggauce shi yasa, amma ya aka yi kika san gidan?" Anti ta ƙare wa ɗakin kallo ta ce, "Abbati ne ya kawo ni." Zuwaira ta zaro ido tare da tafa ƙirji ta ce, "Ina Abbatin? Ashe ya san gidan shi ne har yanzu bai zo min ba, balle ya kawo Abdallah shi ma ya gani." Ta ƙare magana cikin kuka. Anti ta yi saurin faɗin, "Ai ya zo faɗa miki ya haihuwar Amra, mai gidan ya hana shi shigowa." Zuwaira ta sake zaro ido, hawayen da take makalewa suka zubo mata ta ce, "Shi mai gidan yana shigowar?" Anti ta gyaɗa kai ta ce, "Tabbas, dan ma har faɗa ya yi da 'ya'yan gidan akan sai ya shigo amma aka hana shigowa." Zuwaira ta shigo hawayen tana zuba ta ce, "Wayyo Abbati, Abdallah fa?" Anti ta ce, "Lafiyar shi lawa, amma an mai da shi makaranta yanzu don ko yawon da yake yi ma duk ya daina, daga makaranta sai makaranta." Zuwaira ta share hawayenta ta ce, "Allah ya raya, mai ta samu?" Anti ta yar dariya ta ce, "Yaro ne ta haifa, masha Allah. Da shi Nazir ɗin ma ya yi mata hidima sosai, kuma mu ma ya yi mana 19 ta arziki da muka ce, saboda aikin banki yake yi a yanzu ya yi kuɗi abin shi, wallahi baki gani ba." Zuwaira ta shigo ruwan hawaye suna sauka a kan fuskarta, ganin hakan yasa anti ta miƙo mata ledar da ta zo da ita ta ce, "Ga saƙonki, in ji Amra ta ce a gaishe ki." Kafin Zuwaira ta karɓa zuruf suka ga an ƙwace ledar, dukan suka ɗaga kai su gani. Malami tsaye a kansu yana wuci ya nuna anti da yatsa ya ce, "Tashi ki bar min gidana tunda munafunci ya kawo ki ba zumunci ba. Tashi wallahi ko in sa yara su fita da ke da ƙarfin tsiya." Ledar da ya karɓa ya wullo ta waje da ƙarfi, ai kuwa sai ga kayan da ke ciki sun watse ƙasa tsakanin soyayyen nama da su donut da cincin da kek da abubuwan da Amra ta haɗo mata a bikin, duk yaran suka wawashe suna ta kowa. Ba yaran ba har matan gidan kansu cikin yaran suka shiga suna ta wawasan kayan suna ihu jin daɗi sai murna, kafin ka ce mi sun wawashe komi, har su kansu ledojin sai da aka yi jayayya da su a kansu. Anti ranta matuƙar ɓace ta bi kayan da kallo, ta maido da kallon ta gare shi tana ƙare mishi kallo ta ce, "Baka da adalci kuma baka yi mutunci ba, sannan ka ci amanar rigar malanta da kake shiga kake amfani da ita. Allah ya saka Anti Zuwaira, don kai kanka ka san bata dace da kai ba." Malamin ya nuna anti ƙofa ya ce, "Za ki fita ko sai na nuna miki kalar rashin mutuncin nawa?" Anti cike da jin haushi ta ce, "Na nawa kuma? Ai sai dai ka ƙara. Ni Allah na tuba in ban da ƙaddara. Me zai kawo ni wannan ƙuntataccen gidan?" Ta buga tsaki ta janyo jakarta ta fito da dunkulen kuɗi masu kauri ta miƙa Zuwaira ta ce, "Gashi 50,000 ce Amra ta ce a kawo miki." Zuwaira tana kuka ta zura hannunta za ta karɓa, malamin ya zurbi ya karɓe yana muzura ya ce, "Tashi ki fice uwar haɗin kini bibi tun kafin sa ki bar gidan da takalman ki a hannu." Yana ƙara maganar ya fice a ɗakin. Anti ta bi shi da wata katuwar rara ta ɗauki jakarta ta rataya ta kalli Zuwaira da ke zaune mukus ta kasa cewa komai sai ruwan hawayenta da ke tsiyayewa tana sharewa, ta kalle ta da kyau ta ce, "Ni zan tafi amma anti ki nutsu ki nazari, zama wannan gidan bai kamace ki ba, ki tuba ki koma Allah dan shi maji roƙon bawan shi ne.
Zai yafe miki da abin da kika yi mishi matuƙar waɗanda kika cutar sun ce sun yafe miki, ni kin ga tafiyata. Amma ki sani Amra tana cikin amincin Allah, tana jin daɗin zaman aurenta, hankalinta kwance ita da yaranta. Don haka ki bambance gaskiya ki zubar da ƙarya ki dawo kan hanya madaidaiciya. Na bar ki lafiya. Tana ƙare faɗar maganar ne ta fice, ranta sai ƙuna yake yi saboda duk yanda ta kai ga kawar da kai da dauriya sai da ta share hawayen tausayin Zuwaira. Ko da ta zo ƙofar ɗakin za ta saka takalminta suka ce ɗauki inda kika gansu. Ta zaro ido ko ina a gidan ba takalmin, fuskar ta haɗe ta kalli wata yarinya ta ce zai ta ce uban wa ya ɗauke min takalmina? Wata tsagera ta kantare ƙugu ta ce ubanki ya ɗauka, ki je gidanku ki karɓo. Anti ta zaro ido ta ce ubana, kafin yarinyar ta ba da amsa sai ga wata mata ta fito daga ɗakinta tana taunar naman bakinta cike fam ta ce shawara ɗaya zan baki, ki bar gidan nan don wallahi malam ya tafi nemo yaran shi su fidda ki ta ƙarfin tsiya, kuma idan suka zo wallahi ba ruwansu dukanki za su yi don 'yan shaye-shaye ne dukkaninsu, wasu daga cikinsu ma har giya suke sha. Anti ta zaro ido ta ji tsoro matuƙa sannan cikin burga ta ce wallahi kuka yarda na fita ba ku bani takalmina ba sai na yi nadama, sai kun yi nadama. Ta fice fo suka bi bayanta da dariya dukkaninsu. Ɗaya daga cikinsu ta ce sauka lafiya amma takalmi kan mun ci bulus. Cikin daɗar anti ta fito zuciyarta sai bugawa take yi don tsoron 'yan dabar malamin su zo su tarar da ita daga ɗan cikinta duk gaba ɗaya ya ƙulle. Tana kuma tattalin cikinta da take ɗauke da shi, don ko wannan zuwan da ta yi bai so ba ya so a aiko saƙon kawai, amma tana ce za ta kawo. Aiko tana cikin tafiya za ta fice gidan kenan sai ga zuƙar yaran malam maza kowannensu da abin doka. Suna hango ta suka nufo ta da gudu, anti ko ta ari na kare. Za su bi ta malam ya dakatar da su suna wuce suka ce da ka bari mun ƙaddamar mata, in ji wani daga cikin su. Malamin ya harare shi ya ce daɗina da kai rashin hankali, ni daman burina a tsoratar da ita don gada ta sake dawowa, kuma gashi ta ji tsoron dan na san gobe sai ta ji shakkun zuwa gidan nan, amma in kuka ƙaddamar mata ai kun janyo mana bala'i malami da ni a ce an yi haka a gidana. Anti kam tana tafiye tana sauke nishi har ta fito daga lungun, sannan ta dafe ƙugunta da yake mata ciwo tana tafiya tana tsine masa a ranta har ta kai bakin titi ta samu Napep ta haye. Ta bar unguwar tana sauke numfashin wahala. Malam kam kai tsaye gidan ya shige yana ta wasar baki ya shiga ɗakin Zuwaira inda ya tarar da ita kuka take gurza. Yana dariyar ƙeta ya fara gidan kuɗin yana lissafawa, ganin sun cika 50 dam ya lissafo 5,000 ya miƙa mata ya ce karɓi ki ajiye kuɗin abincinki na wata 2, idan sun ƙare ki yi min magana in ƙara miki ko da 1,000 ce ki sayi sabulun wanki. Ganin ta ƙi karɓa ya ajiye mata kan kujerar da take zaune ya mai da sauran aljihu ya fice yana dariyar jin daɗi ya yi babban kamu. Har ya fita ya dawo ya leƙo kan shi ya ce ki adana kuɗinki idan kika yi sake kuma ɓarayin gidan nan suka gani shi kenan kin rasa, don kanki kika yi wa ba ni ba dan ni na fita haƙƙinki. Zuwaira ta damƙe kuɗinta ta ƙara sautin kukanta zuciyarta cike da tsantsar baƙin ciki da nadamar abin da ta yi wa ‘yarta, ‘yar guda gashi har yanzu ba ta yi fushi da ita ba ‘yar tata. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa da Zuwaira a gidan malamin har tsawon wata 5. Zuwa lokacin ta bi ta fige ta lalace, damuwa falaranta mai cike da tsantsar baƙin ciki da ma abin ya yi mata yawa kai tsaye suka haifar mata da ciwon zuciya. A gefe ɗaya kuma ta kamu da ciwon sanyi mai tsanani, amma duk da hakan ko ƙwayar magani bata taɓa samu ta sha ba, kasancewar ba zuwa asibiti a gidan malamin shi yake ɗan ba su 'yan jike-jiken shi na surkulle suke sha a matsayin maganin su idan an yi ciwo a gida. A hankali ciwo yana cin ta a tsaye har ya kwantar da ita, amma duk da hakan gidan kaf babu mai tausayinta sai yarinya ɗaya. Ita ɗin ma da take ɗan taimaka mata ba ƙaramar tsangwama take sha ba a wajen mutanen gidan. A kowane wata Amra sai ta yi wa Zuwaira aike ta hanyar anti, amma anti ba ta zuwa sai dai ta baiwa Abbati ya kawo mata saboda tana jin tsoron rashin mutuncin iyalan shi.
Gashi ita ma lokacin tana fama da kanta saboda cikinta da yake ɗan bata matsaloli tun ranar da ta yi gudun nan har zuwa lokacin da cikin ya tsufa haihuwa ko yau ko gobe. Abbati kam tun da ya fahimci idan ya baiwa malamin kuɗin yana shiga baya shiga ya kai mata saboda labarin da anti ta bashi, shi yasa yake neman yarinyar nan duk tsawon kwanakin da zai yi ko bai ganta ba saboda sauƙin halinta da ya gani. Lokacin da ya fara cin karo da ita a ƙofar gidan har ma ta gaida shi, ko ganin hakan ya sa ya mata bayanin matsayin shi ga Zuwaira, sannan ya bata saƙon gaisuwa ga Zuwaira ya damƙa mata kuɗin ta kai mata. Sai dai kuskuren da ya samu a gaban idon wani yaro ɗan gidan, aiko tun kafin ma ta isa cikin gidan shi har ya kai rahoto. Aiko shigowar ta ke da wuya 'yan matan suka yi ca a kanta suka kwakule kuɗin a hannunta, ita kuwa ta rasa kuka sai ga malam ya fito yana tambayar ba'asin yadda abin ya faru. 'Yan matan suka yi shiru suna mazurar rashin gaskiya. Yarinyar kan baki ta sake ta yi mishi bayanin komai. Malamin ya zaro ido ya ce wato shegen yaron nan sai da ya dawo ko to ku kawo kuɗin duka yanzun nan ko in ci ubanku. Don wallahi akan kuɗin nan sai kun yi wata 4 ba tare da na ba da kuɗin cefane ko na wani abu ba a gidan nan. Yaran suka fara fito da kuɗin suna mita suka miƙa mishi ya karɓe yana faɗa abin shi ya fice ya ce yarinyar ta biyo shi suka wuce. 'Yan matan suka ƙunshe dariyarsu suka yi cikin gida saboda duk da wannan akan wasu sun tashi da wani abin cikin kuɗin sai da suka ɓoye wasu. Malamin ya ja ya tsaya ƙofar gidan yana wanke-wanken inda zai hango Abbati amma bai gan shi ba. Ganin haka ya kalli yarinya ya ce daga yau idan ya baki kuɗin ni za ki kawo, idan ba haka ba wallahi na damƙe ki sai na kusa kashe ki. Haka ya ta tsoratar da ita har yarinyar ta tsorata sosai. Ya miƙa mata 500 ya ce ta ɗauki 50 ta kawo mishi canji. Sannan ya cikin gidan ya tarar da Zuwaira kwance tana murƙuƙosin ciwo. Dafe da zuciya da cikinta tana nishin wahala amma ko ɗar bai ji ba tausayinta haka ya jefa mata 2,000 ya ce ga kuɗin abincin ki nan na wata ɗaya sauran jikin koma tambaya ta wani abu a gidan nan baƙar masifaffiya. Ba ki da aiki sai ƙunci da karyar ciwo kullum, to wallahi ni ba za ki saka ni asarar kuɗi ba. Idan ba kya shan magani na sai dai ki tabbata a ciwonki, ni babu ruwana kuma babu abin da ya shafe ni. Tun daga ranar Abbati yake ba yarinyar saƙon duk bulayin neman ta in zai ga yarinyar anguwarsa ya ganta yake ba da saƙon, sai dai kuma yana ba ta za ta kai wa malam ya ba ta ₦50, ita Zuwaira ya kai mata 2,000, wata rana ma ko kuɗin bai bata abin shi riƙe abin shi yake yi. Ana cikin haka ne ciwo ya ci ƙarfin Zuwaira don ya kai ko tashi ba ta iya yi saboda tsananin galabaitar da ta yi. Yarinya ce kawai mai tausayinta shi yasa ta sace ta ɗaukewa wata budurwa a gidan kuɗi ta nufi kemis duk da yake da nisa daga inda suke. Haka ta tattaka ta je ta siyo mata maganin ciwon ciki da ciwon zuciya ta kawo mata a ɓoye. Zuwaira ta ƙoƙarta ta sha maganin sai ku gashi cikin ikon Allah ciwon ya ɗan lafa mata. Ta yi wa yarinyar godiya ganin hakan yasa tun daga ranar idan ta samu kuɗi take bata ta je ta siyo mata maganin a ɓoye take kawo mata. Ta ajiye tana sha tun maganin yana yi mata aiki har ya zo ya daina yi mata aiki saboda yawan shan shi da take yi akai-akai. Sai gashi wani sabon ciwon ya dawo mata ciki kuwa har da ciwon ulcer, lalura ta dawo wata sabuwa dan kuwa zawo take fesawa kamar ruwa kuma tana ba ta iya zuwa tun tana iya zuwa bayi har ta kai ko tashi ba ta iya yi daga inda take. Take sako abinta gashi ba ta da kowa a gidan wanda zai yi mata hidimar zawon, haka za ta zauna cikin sai ciwon ya ɗan lafa ta yi hidimar abinta. Dan ko yarinyar ba ta taimaka mata ɓangaren hidimar zawon, taimako ɗaya take yi mata shine ta je ta ɗebo mata ruwa. Duk da kuwa su ɗin kafin Zuwaira ta yi amfani da su an kwashe fiye da rabin ruwan. To 'yan'uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.